Tambaya aka yi wa manzo Allah, wani irin zunubi ne ya fi kowanne girma? An a'azami zambi inda Allah, mafi girman zunubi a gun Allah. Fa zakara salasa khilal, sai manzon Allah ya ambaci ɗabi'u guda uku. Abu na farko da manzon Allah ya ambata wanda ya fi komai girman zunubi, an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, kuma Allah ɗin shi ya halitta ka. Ma'ana shine ka sa ma Allah kishiya, wato kana bautata ma Allah tare da wani Allah, ma'ana kana shirka da Ubangiji, baka tsarkake shi ba cikin ibadarka. Wannan shine zunubi na farko wanda ya fi kowanne girma. Na biyu, wa an taqtula waladak, shine ka kashe ɗanka, khashyata an yut'ima ma'ak, saboda jin tsoron kada ka ciyar da shi. Ɗa Allah ya baka sai ka kashe shi saboda kana jin ba za ka iya ɗaukar nauyin ciyar da shi ba, ba ka son ya ci abinci tare da kai, saboda haka ka kashe shi, a ganin ka za ka huta da wahalar ɗaukar nauyinsa. To wannan kisan kai da kai kuma tare da cewa ba ka son ya ci abinci tare da kai, to wannan ka afka ma zunubi wanda yake mataki na biyu, shirka ce da Allah kaɗai take gaba da kai. Na uku, an tazniya bi halilati jari, shine ka yi zina da halalin makwabcinka. Me halalin makwabcinka? Shine matar makwabcinka, a ce ka yi zina da ita. To wanda duk ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to ya haɗa dukkan manya-manyan zunubai da suke a gurin Allah, ya haɗa su. Idan kai shirka, to kai ne number one, ka samu first class wajen zunubi. Idan ka kashe yaronka don gudun talauci kar ya ci abinci tare da kai, to ka zama second class wajen zunubi. Idan har musifar sha'awar ka ta sa kai zina da matar makwabcinka, to kana da third class a wajen aikata zunubai. Kuma waɗannan su ne manya-manya guda uku. Wannan hadisi manzo Allah ya faɗe shi, Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ma ya fitar da shi. Wa fil hadis, a wani hadisin kuma na daban, man kana yu'minu billah, wanda ya kasance ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, sai manzo Allah ya ce fala yu'zi jara, kada ya cutar da makwabcinsa, ko ta hanyar zuba masa shara, ko ta hanyar zuba masa ruwan kwatami, ko ta hanyar ƙazantar da gidansa, ko ta hanyar magana ka cutar da shi, ko kuma ka rinka ta aikata wani abun da shi baya so, shi ne cutaswa. Duk muminin da ya yarda da Allah, duk muminin da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to kada ya cutar da makwabcinsa duk yadda za a yi. In zama ya gagara ba daɗi, to ka ƙaura. Duniya tana da faɗi, kada ka shige cikin waɗannan musibu da ake magana. Wataƙila yana cutar da kai, kai ma bari ka fara ramawa. To Allah ba ramawan yake so, hanyar da za a bi a daidaita ake so. Idan ya gagara ka tashi, ai cewa ake aljar qabla dar. Masu hikimar magana abin da suke faɗa, suka ce makwabci kafin gida. Idan za ka gina gida, ko za ka sai fegi, ko gidan za ka saya, tattauna matsalar waye makwabcin gurin. Makwabci kafin gida, ba wai sai an yi gida ake makwabci ba. Kafin ka kafa gidan, ka san waye makwabcin, da wanda za ka zauna da shi mai kyautatawa da ko mai cutarwa ne. Wani yana daga cikin abin da zai baka, in dai kana da imani ka gamu da makwabci mai cutarwa, to har abada rayuwarka ta shiga kunci, domin kai ba za ka ji daɗi ba, kuma wataƙila ba za ka iya cutar da shi ba, amma shi zai iya cutar da kai.
Domin wasu bai dame su ba, ya ga makwabcinsa ma yana cikin wahala, dariya yake wata. Wannan mugunta ce, ba a son sa. Kada ka zauna da makwabci kana masa tanadin mugunta. Ka yi tanadin ya samu alheri, ka yi tanadin kai masa magana ta kirki, ka yi tanadin kai masa addu'a ya zamanto mutumin kirki. Duk waɗannan ana da son. Tambaya aka yi wa manzo Allah, wani irin zunubi ne ya fi kowanne girma? An a'azami zambi inda Allah, mafi girman zunubi a gun Allah. Fa zakara salasa khilal, sai manzon Allah ya ambaci ɗabi'u guda uku. Abu na farko da manzon Allah ya ambata wanda ya fi komai girman zunubi, an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, kuma Allah ɗin shi ya halitta ka. Ma'ana shine ka sa ma Allah kishiya, wato kana bautata ma Allah tare da wani Allah, ma'ana kana shirka da Ubangiji, baka tsarkake shi ba cikin ibadarka. Wannan shine zunubi na farko wanda ya fi kowanne girma. Na biyu, wa an taqtula waladak, shine ka kashe ɗanka, khashyata an yut'ima ma'ak, saboda jin tsoron kada ka ciyar da shi. Ɗa Allah ya baka sai ka kashe shi saboda kana jin ba za ka iya ɗaukar nauyin ciyar da shi ba, ba ka son ya ci abinci tare da kai, saboda haka ka kashe shi, a ganin ka za ka huta da wahalar ɗaukar nauyinsa. To wannan kisan kai da kai kuma tare da cewa ba ka son ya ci abinci tare da kai, to wannan ka afka ma zunubi wanda yake mataki na biyu, shirka ce da Allah kaɗai take gaba da kai. Na uku, an tazniya bi halilati jari, shine ka yi zina da halalin makwabcinka. Me halalin makwabcinka? Shine matar makwabcinka, a ce ka yi zina da ita. To wanda duk ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to ya haɗa dukkan manya-manyan zunubai da suke a gurin Allah, ya haɗa su. Idan kai shirka, to kai ne number one, ka samu first class wajen zunubi. Idan ka kashe yaronka don gudun talauci kar ya ci abinci tare da kai, to ka zama second class wajen zunubi. Idan har musifar sha'awar ka ta sa kai zina da matar makwabcinka, to kana da third class a wajen aikata zunubai. Kuma waɗannan su ne manya-manya guda uku. Wannan hadisi manzo Allah ya faɗe shi, Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ma ya fitar da shi. Wa fil hadis, a wani hadisin kuma na daban, man kana yu'minu billah, wanda ya kasance ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, sai manzo Allah ya ce fala yu'zi jara, kada ya cutar da makwabcinsa, ko ta hanyar zuba masa shara, ko ta hanyar zuba masa ruwan kwatami, ko ta hanyar ƙazantar da gidansa, ko ta hanyar magana ka cutar da shi, ko kuma ka rinka ta aikata wani abun da shi baya so, shine cutaswa. Duk muminin da ya yarda da Allah, duk muminin da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to kada ya cutar da makwabcinsa duk yadda za a yi. In zama ya gagara ba daɗi, to ka ƙaura. Duniya tana da faɗi, kada ka shige cikin waɗannan musibu da ake magana. Wataƙila yana cutar da kai, kai ma bari ka fara ramawa. To Allah ba ramawan yake so, hanyar da za a bi a daidaita ake so. Idan ya gagara ka tashi, ai cewa ake aljar qabla dar. Masu hikimar magana abin da suke faɗa suka ce makwabci kafin gida. Idan za ka gina gida ko za ka sai fegi ko gidan za ka saya, tattauna matsalar waye makwabcin gurin. Makwabci kafin gida.
Ba wai sai an yi gida ake makwabci ba, kafin ka kafa gidan ka san waye makwabcin, da wanda za ka zauna da shi mai kyautatawa da ko mai cutarwa ne. Wani yana daga cikin abin da zai baka, in dai kana da imani ka gamu da makwabci mai cutarwa, to har abada rayuwarka ta shiga kunci. Domin kai ba za ka ji daɗi ba, kuma wataƙila ba za ka iya cutar da shi ba, amma shi zai iya cutar da kai. Domin wasu bai dame su ba, ya ga makwabcinsa ma yana cikin wahala dariya yake wata. Wannan mugunta ce, ba a son sa. Kada ka zauna da makwabci kana masa tanadin mugunta. Ka yi tanadin ya samu alheri, ka yi tanadin kai masa magana ta kirki, ka yi tanadin kai masa addu'a ya zamanto mutumin kirki. Duk waɗannan ana da son.